In mafalkin gashi ya yi zina, an kama shi, an hukunta shi, an yi mishi hukunci shi wannan mutum, to yana nuna cewa zai samu mulkin na, amma daga baya za a amshe mulkin.
Wa iyazu billahi. Na'am, ala gafarta malam, wannan cewa ke yi, assalamu alaikum wa rahmatullah, ina da buƙata kuma ina addu'a. Na yi mafarki na shiga masallaci, na bi liman sallah, an sallame, na tashi tsaye na karanta Fatiha. Malam, menene mafarki na ke cewa?
To wannan mafalkin shi yana nuna buƙatar shi Allah ya amshe ta, Allah ya da buƙatar za ta biya.
Na'am.
Domin shahidin shi ba sallar ba, suratul Fatiha da ya mafalki yana karatu.
Haka.
Ita ta nuna cewa lalle buƙatar shi za ta biya. Domin ita sallar su ga malaman fassara mafalki ana buƙata a san wace sallah ce.
Haka.
In sallar Juma'a ce, a ce lalle buƙatar nan za ta biya cikin gaugawa da sallar subahin. In kuma azhar ce da la'asar, a ce biyan buƙata ne bayan jinkiri.
Na'am.
Da kuma sauran sallolin. To tunda ba a yi tamyizi ba, ba a samu wace sallah ce yayi ba, kuma ga shahidin suratul Fatiha ciki, sai malaman fassara mafarki suka ce ya nuna cewa lalle buƙatar nan tashi Allah zai biya ta. Ma'ana an karɓi wannan buƙatar, Allah zai biya mai buƙatar shi.
To na'am malam, Allah ƙara basira. Wannan cewa ke yi, assalamu alaikum malam, sunana Muhammad, na ƙare university, jami'a kenan, ban da aiki ban kuma sana'a. Na yi mafalkin kare ya taso min, sai na ɗaga hannuna na ce bismillahi Allahu akbar, sai ya koma. Sannan ya sake dawowa, ni sake cewa bismillahi Allahu akbar, ya sake komawa. Sannan ya sake dawowa, ni sake ɗaga hannu ni ce bismillah Allahu akbar, sai na ga ya wuce gabana ya koma kamar leda. Sai ni ce sai billahi la yuraddu ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul alim. Sai ni ce ya Ubangiji, ina neman tsari daga mugun mutum da kuma mugun aljani. Don Allah malam, meye fassara sa?
To cikin bayanin wannan addu'ar da ya yi kafin ya yi ta Hausa.
Na'am. Kamar bismillahi lazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul alim ba.
To madalla. To bismillahi lazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama, shi a shahidin mafalkin.
Na'am.
Yana nuna cewa lalle yana da Allah ya bashi kariya ga makiyan shi, yana huskantar makiya, amma kuma Allah ya bashi rinjaye kansu.
Na'am.
Domin Khalifa Usman Ibn Affan radiyallahu anhu ya ruwaici hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Ya ce wanda duk ya karanta ta sau uku ga yini, duk wani abin ƙi ko rashin lahiya ko wata cuta ba za ta sami wannan mutum ba in dai ya karanta ta har zuwa marece. In ya karanta da marece har zuwa sahi, Allah ba zai ba wani abu wanda zai cuta mishi dama gare shi ba. Don haka wannan mafalki yana nuna cewa shi wannan wanda ya mafalkin Allah ya ba shi kariya ga makiyan shi.
Na'am. Me wannan saƙon cewa yake yi, assalam ala gafarta malam. Malam, na yi mafalkin ina karanta subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Sai wani ya isko ni ya ce min kai ba haka ake cewa ba, ka daina yi da sauri. Sai ya sake maimaita min, kuma ina da aure kuma ina ansar albashi na ƙaramar hukuma. Saƙo daga Abdul Dangi. Haza wassalam, ku huta lafiya.
To shi misali wasu lokuta kawai malaman fassara mafalki suka lura da idan mutum ya karanta abu ya yi kuskure gare shi. A wani lokaci ba su kula da kuskuren da ya yi, suna dai sauraren abin da an ka faɗi mutum ya ji. Misali shi wannan tasbihin da ya yi an ka ce ba daidai ya yi shi ba, an ka faɗa mai da ya yi shi daidai. To duka ma'anar guda ce, ko ka karanta ko a karanta ma, malaman fassara mafalki suna lura da wannan.
Na'am.
Don haka mahallu shahidi tasbihin nan da an ka ya faɗi, shi tasbihi a wajen malaman fassara mafalki yana nuna cewa idan mutum yana cikin wata damuwa mai tsanani to kuran yawan damuwa ce. Idan mutum kuma yana cikin tsananin rashin lahiya, ya nuna jin dama rashin lahiya ce ga mutum. Kai ko tsare mutum an kai yana hursuna, an kai shi gidan yari an tsare, ko kuma an kai shi wannan mutum a wajen 'yan sanda an tsare shi, mafalki yana tasbihi, ko wani irin tasbihi ne, to ya nuna lalle za a sake shi. Misali wanda a tsare za a sake shi, mara lafiya zai jin dama, wanda a cikin wani bakin ciki damuwa kuma zai damuwa za ta kuranye, don wancan tasbihi da Annabi Yunus ya yi da kuma Annabi Ayyubu alaihi salam Da dai sauran abubuwan da su malaman fasara mafalki suka tafi a kan su na abin da ya shahi tasbihi, inda to duk abin da mutum ya fuskanta cikin waɗannan na bakin ciki ko rashin lahiya ko an tsare mutum, to in Allah ya yarda ijaba ce, za a sake shi, zai ji dama kuma Allah zai kuranye mishi.
To Allah ya kyauta. Wannan cewa ke yi, assalamu alaikum masu gabatarwa. Sunana Nura, ni malamin makaranta ne. Ina da aure. Na yi mafarkin maciji ya taso cikin ruwa kuma ya sake komawa cikin ruwa. Malam, menene fassarar mafarki na?
To shi kan bai da wani tawili wannan, tun da macijin bai mishi komai ba. Abin da suka so su malaman fasara mafalki, in macijin ya taukilan ya nuhi ya sare shi ko kuma ya sara din ko kuma wani abu makamanci, amma tun da gani ne kawai ya yi shi kuma bai da wani ma'ana cikakka hakan nan.
To malam, idan na da a ce ya sare shi ko kuma ya yi nufin ya sare shi
To sannan shi ko yake da wata ma'ana daban.
Na'am. Wannan cewa ke yi, assalamu alaikum malam, barka da aiki. Na yi mafalkin ina tatsun madara daga jikin icce ina ba ƙanina suna sha. Kuma ni budurwa ce kuma ɗaliba.
Daga jikin icce taka tatso madara tana ba ƙannenta suna sha. Budurwa ta go?
Budurwa ce.
To wani na zai ta aure, za ta samu 'yan kuɗi gare ta bayan uwanta.
Na'am. To Allah kyauta. Wanda yake cewa assalam, sunana Umar Muhammad da Bagin Ardo. Babana ya rasu, amma ina yawan mafarkinsa. Don Allah menene ma'anar wannan mafarkin nawa?
To mace ca ko namiji?
Namiji ne, yake cewa suna ne Muhammad da Bagin Ardo, kuma baban shi ya rasu amma yana yawan mafarkinsa.
E to in ka mafalkin shi sai a gani cikin wace sifa ka gane shi, cikin wace sura, mi ya ce ma. Malaman fasara mafalki sun ce galibi dai ba a cika yawan ganin mamaci ya yi magana ba.
Haka.
Sai kaɗan aka samu. Amma dai in ya yi magana sai a san mina ne yake faɗi. In ko bai magana ba, yanayin jikin shi za a diba da yanayin suturar da yake saye da ita. Duk ciki bai yi magana ko guda ba.
Haka ne. To amma ina a ce dai ya ga siffar yadda shi mahaifinsa yake zuwa.
Da ya ga sifa ta ce na gane shi kila yana murmushi ko na gane shi da tufafi kala kaza ko kuma ya yi wata magana.
Ko yana kuka. Na'am.
To da nan ne za a ganin tawilin, amma yanzu kan ba a san ina na za a kama ba.
Wannan cewa yake yi, assalam malam, na yi mafalkin ina karanta qul huwallahu ahad, ma'ana suratul ikhlas, da ni da ƙannena muna gudu kuma tace kuma ita budurwa ce. Menene fassarar mafarkinta?
To ita aure ne za ta yi, Allah ya so.
Ita ma ɗin? To madalla. Wannan yake cewa assalam malam, barka da wuni. Dan Allah malam a fassara min mafarki na. Bayan na gama sahur na yi bacci, sai na yi mafarkin ina cin shinkafa, sai da na gama ci sai na tuna azumi nake yi. Dan Allah malam a fassara min wannan mafarkin, Allah ya ƙara sani, amin, na gode, a tashi lafiya.
Wa da mafalkin, mace ko namiji?
To ba ta nuna ciya namiji ne ko mace na ba.
To kamar dai kada azumi na ta yi da ta
Kamar a cikin mafarkinta ne sai ta yi mafarkin bayan ta gama sahur sai ta kwanta, sai ta yi mulkin ga tana cin ko kuma gashi yana cin abinci.
Tana azumi amma dai sai ta ci abinci ko ya ci abinci.
Haka.
Eh, shi kuma samun wasu kuɗaɗe ne ta hanyar da mutum bai yi tsammani bai zato ba sai ya samu. Domin in mutum mafalki yana azumi amma ya ci abinci ba da gangan ba, to yana nuna samun wasu kuɗaɗe ne ta hanyar da mutum bai yi tsammani ba za su zo mishi.
To da fatan dai masu turo saƙo za a rinka bayyana suna don a gane cewa namiji ne ko mace ya turo saƙon. Wanda yake cewa assalamu alaikum malam, ina da mata ɗaya da yara mata biyu, kuma ni kafinta ne. Na yi mafarkin ina kamun kifi masu yawa cikin daji, ku tashi lafiya.
To kifi masu yawa cikin daji, shi gaskiya kifi yana da wasu ƙa'idodi da su malaman fasara mafarki suka sa game da tawilin shi, sai an bi su. Ka'idar dole a san inda an ka kama shi. Idan cikin ruwa ne an ka kama shi gulbi an sani, idan cikin marijiya ne an sani, idan cikin laka ne an sani. Don haka shi wannan mafalkin gashi da alaman mafalki ne mai kyau sosai, amma dai rashin cikakken bayani to shi zai sa dole mu tsaya sai mun samu cikakken bayani game da shi. Inda cikin gulbi ya ce ya kama shi an san matsayin shi, in kuma cikin rijiya ya ce an kama an sani, in ma cikin laka ne an sani, amma dai cikin daji to wani wuri cikin waɗanga wuraren.
To malam, wannan yake cewa assalamu alaikum malam, da fatar kun yi ni lafiya. Ina yawan mafarkin hauruna sun zube gaba ɗaya a cikin mafarkin, sai in ce shikenan sun zube. Wasu za su fito sabbi tsarari, daman can sun ɗan karkace, kuma ina mugun sun hauru tsararai. Ni budurwa ce, ina da rashin lafiyan iska sosai. Na gode, mu kwana lafiya. To malam, kaji ita mafarkinta.
To shi zubewa hakura duka gabaki ɗayansu yana nuna tsawon rai ne.
Na'am.
Malaman fassara mafarki sun ce kamar wai duka wanda an kahe su tare tsara za su rasu su ban mutum.
Na'am. Wannan yake cewa assalamu malam, ni matar aure ce kuma ni ma'aikaciya ce, ina jagorancin ma'aikata private. Mun samu saɓani da 'yan uwan mijina, sai na yi mafalkin muna dambe da ƙanwan mijina har na ba ta kashi. Meye ma'anar mafarki na malam?
To, wannan mafalkin kan yana da abin nan don yana yiwa da mijin ne za ta samu ga matsala, kuma yana yiwa da ita wannan ɗin wadda ta gani bisa ga ainihinta ita ce za su samu matsala. Sai dai su malaman fassarar mafalki abin da sun ka tafi a kai wani lokaci sun ce wanda ya rinjaye cikin kwana, in kaga kaya faɗa da wani ka rinjaye shi, to yana yiwuwa shi zai rinjaya. To wannan dai ɗayan biyu, in ma dai da mijin ne za su ɗan samun saɓani ko kuma da ita wadda ta gani bisa ga hakika.
To masu saurare, kada ku sha'afa, kuna sauraren shirin fassarar mafarki a musulunci ne wanda ke zo muku kai tsaye daga nan gidan rediyon Garkuwa FM Mega Hertz 95.5 a bisa zangon FM. Kada dai ku sha'afa, kuna iya kasancewa da mu a ko'ina kuke a faɗin duniya ta manhajar TuneIn ko kuma Radio Garden, kuma ta sashenmu na Facebook Garkuwa FM 95.5 Sakkwato. Za ku iya turo saƙon mafalkin da kuke yi ne a lambar waya 07063606692. Bashar Muhammad Dange ke gabatar da shirin a wannan lokaci.
حتى أبشر بالقبول وأرى كتاب.
To malam, za mu ci gaba da ɗorawa a saƙonnin da ake ta turowa. Ga sunan dai, wannan cewa ke Asalam 95.5, Allah shi ƙara ɗaukaka, ni ne Fodiyo na Sokoto State Water Board. Ni ne na yi mafalkin masallacin Madina ya haskaka fuskata. Don Allah ina son malam ya fassara min mafarkina, kuma ina rashin lafiya ta iska, ina samun wasu da gane-gane malam. Kaji abin da ya ce. Ya yi mafalkin masallacin Madina ya haskaka fuskarsa, shine yake roƙon don Allah malam a fassara mishi mafalkinsa, kuma ya ce shi yana rashin lafiya ta iska, sannan kuma yana wasuwasi, kuma yana gane-gane, ma'ana yana ganin abubuwa.
Na gani. To shi mafalkin masallacin Madina, su malaman fassara mafalki jumlan masallaci wani lokaci yana nuna shugabanni ko kuma mataimakin shugabanni ko kuma ya zamanto malamai. To sai shi su malaman fassara mafalki sai suka keɓanci manyan masallatai guda uku, misali Masjidul Haram da Masjidul Nabawi da Masjidul Aqsa. Sai suka ce to kowannen su tunda yana da wata falala da ta tuzgo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to za a dibi halayya wanda ya yi. Idan kai mafalkin masallacin Madina, masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan malami kake, sai ka yi mafalkin ka zo masallacin ka yi sallah. To ya nuna za ka yi wani aiki wanda yake za ka samu lada mai ɗimbin yawa ga wannan aikin. Domin akwai hadisi ingantacce na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce wanda ya sallah masallacin harami yana da lada 1000. Wanda ya sallah masallacin shi na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da lada 500. Wanda ya yi masallacin Masjidul Aqsa, Baitul Maqdis, shi kuma yana da lada 100.
To malam, menene alaƙa shi wannan mafarki nashi da kuma rashin lafiyar da ya ce yana yi?
Ba shi da alaƙa. Rashin lafiya ba ta da alaƙa, abu biyu ne. In ma dai ya kasance in ya ga yayi wani aiki cikin wannan masallacin, to ya nuna samun wani aiki ne wanda zai yi ya samu lada, misali in ya ga yayi sallah ciki. Ko kuma in ya gane shi ɗai ya shiga cikin masallacin, to akwai yiwuwar ya ziyarci wurin. In kuma babu waɗanga duka gaba ɗai, to yana nuna zai ziyarci wani babban malami.
Domin waɗannan masallatayyan guda uku duka, in ma su kasance shugabanni ne manya ko wani babban malami, su ne suke nunawa in babu waɗancan bayanan da muka yi baya.
To wannan haka yake malam. Wannan yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Na yi mafarkin mahaifiyata ta yi ciki kuma ba ta da aure. Ni mace ce, ina da aure har da yara biyu mata. Malami ne fassarar wannan mafarki? Ga alama na mace ne.
To mun so mu san mahaifiyar shi, mahaifiyar shi ta
Ma'ana mahaifiyarta ta yi ciki.
Mace ta ko namiji?
Ita wadda ta turo saƙon?
Eh.
Mace ce.
Eh, ita ta haife ta, eh.
Har da 'ya'ya biyu.
To samu in dai ita wagga mai mafalkin diyar wagga ce wadda ta yi mafalkin ta yi ciki kuma ba ta da aure, to yana nuna cewa samun ɗaukaka ne ga zuri'a ita wagga matar da aka yi mafalkin ta yi ciki ba ta da aure.
Na'am.
Don waccan kissa ta Maryam alaihi salam kan abin da ya faru game da ita, kuma ta samu Annabi Isa alaihi salam wanda yake mai albarka ne, kuma mafalkin ma Annabi Isa yana nuna samun zuri'a ne mai albarka, ita Maryam din samun zuri'a ce mai albarka.
Haka. Wannan yake cewa assalamu alaikum malam, na yi mafalkin na ziyarci wani babban malami ko kuma wani malami, haka kawai ya rubuto.
To malami wajen malaman fasara mafalki in ka gane shi bisa ga ainihi ne yana nuna wani babban likita ne. In kuma ka ga likita yana nuna malami ne, domin Annabi Isa alaihi salam ya shiga yayi wa'azi ga wata mata da take mai zaman kanta ce. To da ya zo mata wa'azi sai mata ya yi wani karin magana. Ya ce innama ya dakhulu tabibu alal maridi.
Na'am.
Ya ce ta sani fa likita yana shiga ga mara lahiya don ya diba shi ya bashi magani. To sai sifanta kanshi da likita, matsayin shi ko na malami ne wanda zai yin wa'azi gare ta.
Na'am.
Sai sifanta ta ita ko da take aikata laifi ya nuna mata ya ce mara lafiya.
Haka.
To da wannan su malaman fassara mafalki sai suka ce to idan kai mafalkin likita ya zo wurinka to mai yiwa ne wani babban malami ne, idan kuma kai mafalki wani babban malami mai yiwa ne wani likita ne zai zo wurinka.
Na'am. Malam wannan yake cewa assalam, na yi mafalkin kankara tana fito min ga al'aurata. Mutane suna miƙo hannu in ba su su sha, ban ba su ba. Na gifar da ita. Ina ganinta har ta narke. Ni mace ce, ina da aure kuma ban da 'ya'ya.
To ita wannan sai dai mu yi magana.
To.
Mu yi magana bayan program.
Na'am.
Sai ta yi min magana.
Ma'ana ta tuntuɓi malam.
Eh.
Na'am. To wannan yake cewa assalamu alaikum, sunana Abubakar. Malam dan Allah a fassara min, matata ta yi mini mafarki na ya aure. Ma'ana matata ta yi mai mafarkin cewa ya aure.
Mata ce ta yi mafalkin ki na mata kishiya. Ta ya yi aure shi mijin nata. To shi aure ko da man wurin malaman fassara mafalki a yi mutum ya mafalkin gashi ya yi aure, to ana dibin halayyar shi. Wanda yake idan mutum wanda yake cikin damuwa ne, misali wanda ba shi da zarafi bai da kuɗi, sai mafalkin ya yi aure samun wadata ne. Idan kuma wanda yake yana da wadatar ya yi mafalkin gashi ya yi aure, wani lokaci su malaman fasara mafalki sun ce karuwar lalura ne. Kawo wasu abubuwa ba wai magana auren ba ne. Kamar wasu abubuwa ne, wasu nauye-nauye za su karu gare shi.
Na'am. To malam, sako na ƙarshe wanda za mu kullewa a kai ne saboda lokaci, cewa yake yi assalamu alaikum wa rahmatullah malam, ni ɗalibi ne bani da aure, na yi mafarkin ana sallah azahar ko la'asar, sai na zo na bi sahu har aka sallame, mutane suka watse sai 'yan ƙwari, sannan nima na tashi na tafi. Wassalam. Menene fasarar mafarkinsa malam?
In take karance in ji.
Wai ya yi mafarki ne ya bi sahun sallah azahar ko kuma la'asar, sai aka sallame, mutane suka wawwace, sai ƙwarori a ciki, sannan nima ko shi ma sai ya tashi ya tafi.
Shi ma wannan babu bayani gamsashe don sai an samu bayanin mina ne yake buƙata. Sallah azahar ko la'asar kuma bai tsayu kanta ba. To su dai sallolin rana duka malaman fassara mafalki sun yi musu bagiri, sallolin dare sun yi musu, sallah subahin kuma sun yi mata, amma shi sai mun samu bayani cikakke game da shi.
To madalla, ma wasu saurare, duba da lokaci.